An la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wannan wutar nake cewa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya rayu da muna musulmai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bisa da koyi har tashi alkiyama. Muna gode ma Allah da ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna sha nawa yau? 11 ga watan Safar, wata na uku a kirgon shari'a wannan watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya dace da yau 25 ga watan bakwai, watan Bature, miladiyya haihuwa Annabi Isa ɗan na Maryam, idan har tarihi ya inganta, yana da shekara 2026. Muna haɗuwa a wannan masallacin na Ali bin Abi Talib da ke nan anguwar London Street a Maza Close, bayan Bilal bin Rabah, inda muke yin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin a kowane mako, yammaci na Asabar, dare na Lahadi. Yau za mu tashi a cikin littafin shafi na 288, ma'ana 288 page. Za kuma tashi sabon babi. Mala ce: faslu fi ruqya, fasali da zai zo akan abin da ya shafi ruqya, shine mutum ya yi addu'a ko ya yi tofi ko ya haɗa wani magani ko ya karanta wani abu na Alkur'ani domin neman waraka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da wani surkulle ba ko haɗa wani abin da bai dace da shari'a ne Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce: fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wasu nafar, ya ce nafar shine mutanen da su kai 10 ba, ko bai wuce 10, tara, takwas, wasu dai group ne cikin sahabban manzo sun yi tafiya fi safaratin safaruha, a cikin wani tafiya da suka yi ta, hatta nazalu ala hayyin min ahya'il arab, har sai da suka je wani layi, wani gari, wata anguwa cikin anguwa ko ƙauyen wasu Larabawan ƙauye. Fastadafu hum, sai suka nemi a ba su liyafa, a sauke su. Su sahabai suka nemi a ba su masauki, a yi musu liyafa, a ba su masauki. Fa abau, sai wa'annan mutanen ƙauyen suka ƙi su sauke sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine fa abau an yudayyifuhum, sai suka ƙi su sauke su, su ba su masauki. Ana nan faludiga sayyidu zalikal hayy, sai shugaba sarki na wannan ƙauyen sai kunama ta harbe shi. Fasa'aulahu bi kulli shay'in, suka yi ƙoƙari iya ƙoƙari zuwa gare shi su yi domin samu lafiya, da duk wani abin da ya kamata su yi tsatsubar su sun yi. La yanfa'uhu shay'un, ba wani abin da ya amfani da shi. Wannan bokan ya zo ya nashi, wannan mai bori ya zo ya dan nashi, wannan kowa ya zo ya tsatsubar shi, wannan ya kawo dutse, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, ba abin da ya amfani da shi. Faƙala ba'duhum, sai wani daga cikin mutanen ƙauyen wanda suke tare da wannan sarkin sai ya ce: law ataitum haula'i rahata alladhi nazalu laylata layla la'allahu an yakuna inda ba'dhum shay'un. Sai wani daga cikin su ya ce: law ataitum haula'i, da a ce kun zo da wa'ancan arrahatu, wa'ancan group, wa'ancan mutanen mahayar, ma'ana cewa da sahabbai, Alladhi nazalu la'allahu an yakuna indahu inda ba'duhum shay'un. Mutanen da suka sauka jiya, wa'inda muka hana musu masauki, ina ma kun zo da wani daga cikin su, ko ku je ku same su, mai yiwuwa za a samu wani abu a wajensu. Fa'atauhum, sai suka je wajen sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai suka ce, ya ayyuhar rahatu, ya ku shugabanni. Wannan abin fa kamar za ku ɗauke shi je shi school, ka gaya ma Umar su neme shi. Suka ce, ya ku wa'annan mutanen, inna sayyidina lughida wa sa'ayna lahu bi kulli shay'in. Shugaban mu fa, sarkin mu, kunama ta sare shi, kuma mun yi ƙoƙari da shi akan komai, la yanfa'uhu, ba abin da ya amfana da shi. Kowa ya zo ya nuna shi dubara, duk wani mai ɗan dubara ya nuna tashi dubara, ba abin da ya amfana da shi. Fa hal inda ahadukum minkum min shay'in? Shin ko ɗaya daga cikin ku yana da wani abu da zai taimake shi da shi, ya ba mu wani abin da za mu shafa mu inda kunama ta harbi sarki, ko a samu sauƙi? Fa qala ba'duhum, sai wani daga cikin sashen sahabbai sai ya ce, na'am, eh, wallahi inni la arqi, ni zan yi mai ruqya, walakin wallahi laqad tud'afuna fa tad'afunakum, sai dai mun so ku babu masauki, mun nemi ku babu masauki, falan tudayyifuna, kuma ba ku ba masaukin ba. Fama ana biraqin lakum hatta taj'alu lana ju'lan, wallahi ba zan yi muku ruqya ba sai kun ba mu ju'ili. Me ju'ili? Jinga. Sai kun sallame mu. Nawa za ku bayar a yi masarki addu'a ya warke? Ku ba mu jinga za mu yi da ku. Nawa za ku biya ni in yi masarki addu'a yanzu zai samu sarki? Zan yi ruqya amma sai an ba mu. Wani kaso za ku bani? Fasaluhum ala qit'in min al-ghanam, sai suka daidaita da su akan za su ba su wani yanki na awakai. Fantalaka, sai wannan sahabin sai ya tafi, yatfilu alaihi, yana yi mai tofi, ya je mai sarki tofi, wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin, ya karanta mai suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Fa ka'annama nushita min iqalin, sai ga sarki kai ka ce an kwance shi daga dabaibayi. Ana karanta mai Fatiha, sai ga sarki ya dawo kamar dai wanda an ɗaure shi, an sa chain, an ɗaure shi da baibayi, kai ka ce yanzu an kwance shi, ya ji sakwai, duk wannan ciwon babu shi. Kuna ganewa? Fantalaka yamshi, sai sarki ya tashi ya tafi lafiya kalau. Da kafar ta sundire, ta ƙare, ta cika, kafan da ta kumburi, sai ga sarki da bai iya tafiya, ga sarki na tafiya. Sai ga sarki yamshi wa ma bihi qalabatan, bai da wani raɗaɗi, ba wani raɗaɗin ciwon da yake ji. Qala, mai ruwa ya ce, fa awfuhum ju'lahum, sai suka cika musu alƙawarinsu na jinga na kason da za su ba su, alladhi saluhum alaihi, wanda suka yi shiri, suka shirya a kai shi, sai ga shi sun ba shi abin shi. Fa qala ba'duhum, sai wanda daga cikin sahabbai ya ce, iqsimu, a raba naman, a raba ga wannan awakan, kowa a ba shi nashi, a raba, kowa ya samu akuya. Fa qala alladhi raqa, sai wanda ya ruƙuyin ya ce, la taf'alu, kada ku raba wannan awakan, ku riƙe su dai mu tafi da abinmu, hatta na'tiya annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai mun zo jan annabi sai da amincin Allah su ta gare shi, fa nadhkura lahu alladhi kana, sai mun ba shi labarin, in mun je mun ba shi labarin abin da muka yi. Mun je wani gari mun nemi masauki, sun hana masauki. Da daddaren nan kunama ta harbi sarkin garin, an zo an nemi mu zo mu yi addu'a, bayan sun yi tsatsunan su bai yi ba, mun ce ba za mu yi ba sai an ba mu wani abu. Suka ce za su ba mu awakai. Ina yin addu'a sarki ya warke, shine aka ba mu awakai, shine muka zo da shi. Shine fa zakaru kana fa nazaru ko fa nazaru Ma ya amuruna, mu jira mu ga me manzan Allah zai mana umarni akan wannan awakan. Zai ce haramun ne ko halas? Domin ba sani me hukunci a shari'a wannan lokacin. Me hukunci mutum ya ruƙaya ba shi wani abu? Me hukunci za ka yi ruƙaya ka ce sai an biya ka? Ba su sani ba. Ko me ma yin hukuncin yin ruƙaya da wannan da Fatiha? Wa ya ce a yi ruƙaya da Fatiha? Ba su sani ba. Shi sahabin ijtihadin sa ne. So aka bari a je wajen Annabi Muhammad sa a tambaye shi menene zai ce, wace fatawa zai bayar. Kun gane? To yanzu kai kaga tunda ba manzon Allah, kafin ka yi sai ka yi tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. To in ka samu kanka inda ba wanda zaka tambaya, ga wani abu zai ya kama zaka yi a cikin shari'a, ba network a wajen, ba service a wajen, ballantana ka kira malam, ko ka kira shi bai samu ya doka ba, bai kusa, ko yana bacci, ko wani shi bata je ba, kuma wannan abin na da muhimmanci ka yi, to sai ka yi. In ka yi sai ka yi tambayi hukuncinsa daga baya. Yanzu ya zama to larura ta sa za ka yi. Amma in ba haka ba, bai halatta ɗayan mu yi abu sai ya tambaya. Malam, ni ne zan yi kaza, mai hukunci? Hatta sakin aure da ake, da ana adalci ana haka, da ba za a yi saki ba. Mata ta ce ta takura, zan sake ta. Sai ka tambaye shi me ya faru? Gashi gashi gashi. Yaushe rabe da kai kwanciya da ita? Ji ma mun yi kwanciya. To haramun ne ka rabu da ita sai ta yi jini tukuna bayan wannan kwanciyar kuka yi jiya. Sai ta yi jini tukuna, ta yi tsarki tukuna, sannan ka sake ta. To wannan haka zan yi haƙuri ƙwarai, haka za ka yi haƙuri. Kaga ba zai saki ba. Me ya kame wannan ƙa'ida? Ya yi tambaya, ya shiga ƙarƙashin ayar wannan, fas'alu ahla zikri in kuntum ta'lamun, ko in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wanda suka sani. Saboda haka ƙa'ida shari'a kenan. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la. A'a malam, mata ta ce mun samu saɓani, ina son yanzu in sake ta, alhali tana al'ada. Sai ce a'a, ba za ka sake ta ba, tana al'ada, sai ta samu tsarki. Sai in ta samu tsarkin wannan al'adar da take a yanzu, ta sake samun wani al'ada, shi ma ta yi tsarki kafin kai kwanciya da ita, sannan ka sake ta. Haka manzo Allah ya faɗa ma Abdullahi dan Abbas, Allah ya ka Abdullahi dan Umar, ya ce murhu fal yuraji'ha, ka ce da shi ya mai da ita, thumma la yumsikha, sannan ya riƙe ta. Sannan idan ya riƙe ta sai ta yi tsarki bayan ba'da haidata allati kunta wannan fi talaqiha, bayan al'adar da take yi yanzu da ka sake ta, sai ta sake wani jini, ta yi tsarki, sannan kafin wanda an yi masaha, kafin ya sadu da ita, in ya gara sai sake ta, in ya gara ya riƙe ta. Kuma haka Abdullahi Abbas, Abdullahi Umar yayi. To kaga yanzu in kai wannan yaya fa huta. Malam, ni ne nake kasuwanci, an zo ana tambayar kaya a wajena, dama nakan yi posting in sa kaya a sasu ina domin a gani, mai saya ya ce yana so. To wani ya ce yana son kaya kuma babu su a ƙasa, kawai na sa hoto ne a waya na, a page ɗina na sa hoto, amma babu su a ƙasa. Sai wani ya ce yana so, kuma mun yi ciniki da shi, ya turo min da kuɗi. Sai malam ce to yanzu malam zan iya amfani da kuɗin shi in je in sai kaya? A'a, wala tabi' ma laysa indak, kar ka yi ciniki abin da baya wurinka. Yanzu sai daga ce to na ji yana son ka za a to ya bari sai ka kawo mai. Dan yanzu misali idan kai amfani da kuɗin shi ka saya, shi ya gani hoto ne a waya ya burge shi, sai ka zo ka kawo, sai gani, sai ga ai wannan abu shi ne, ce wallahi shi ne wannan da gani a waya shi ne, yanzu waya ce ta saya kyau, sai ce bai yadda ba. Yana da iko ya ce ba zai saya ba. Kuna gane karatu? In ya ce ba zai saya, sai ka bashi mai kuɗin shi. To yanzu kai kuma ka yi amfani da kuɗin shi ne ka je ka saya wajen wani, yanzu ya za ka yi ka mayar? To duk wannan in ba a tambaya sai a ta cakwakiya. Sai ga mutum ya sa abubuwa na sayarwa a wayar shi, kuma babu ko ɗaya a shagon shi, kuma ba ko ɗaya a gida. Wani sai an turo kuɗi sannan ya amfani da kuɗin ka ya sayo. Ba a yi haka kasuwanci. Sai dai in shi ce a saboda kada in kashe kuɗin nan, bari in tura maka rabi ko bari in tura maka gaba ɗaya. Kuma idan ya zo ce ya fasa yanzu, ya zo wurin ka zai amsa, sai gani sai ce ya fasa, shikenan. Dama ai kuna tare hatta ya tafarraka. In kuna tare mutum na ita ya fasa saya ko ya fasa sayarwa, kuma dole ka ɗauki asara, domin alkharaj bid daman, duk wanda ke cin riba dole ɗauki asara. Yanzu sai ka biya shi, kai ka sani yanzu da kayan, sai ka jira wanda ya saya saya daga baya.
To duk wannan ana tambaya ne, shi yasa sahabban cikin ƙarshen wannan hadisi zaka ɗauki fiqh da dama, abubuwa da dama inda muna tambaya da za a samu sauƙi. Allah ya samu dace. Yace sai mu jira mu ga me manzon Allah sun zai yi. Yace ma ya'muruna faqaddimu, sai suka je ala rasulullah, suka je wajen manzon Allah, fa zakaru lahu, suka ba shi labarin ga fa abin da ya faru. Fa zakaru lahu, fa qala, sai ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da ke ita Fatiha ana ruqya da ita? Thumma qala, sai manzo Allah sai ce qad asabtum, kun dace da daidai, abin da kuka yi yayi daidai. Yanzu me za ka gane? A ce ya halatta a karanta Alqur'ani domin neman waraka. Dama Allah ce wa nazzalna alqur'ani shifa'un lima fi sudur. Sannan a cikin sura Isra'il Allah ce alqur'ani waraka ne, alqur'ani waraka ne. Saboda haka waye sanar da ku? Sai manzo Allah ce kad asabtum, kun dace. Ashe yanzu mutum ya zo sai kunama ta harbe shi ko maciji ya sare shi, sai ya zo gida yana ta jin raɗaɗi, sai ka karanta mai Fatiha da kyakkyawan niyya. Kunama ta harbe ka, nemi ɗan ƙaramin yaron ka mai zuwa islamiyya ya maimaita maka Fatiha gwagwadon iko. Karanta min Fatiha, ya maimaita na tofawa. Ɗan yaro ɗan roda, ɗan yaro ɗan shekara 7 ya karanta ya maimaita, kaga ikon Allah, kaga abin da Alƙur'ani zai yi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kar kai wasa da Alqur'ani. Kana da wani rashin lafiyar da ka samu waraka, kai ta amfani da ruwa kana karanta Fatiha, ko da irin ruwa, ka yi tawassuli ci ga abin da Allah zai maka, kana sha kana shafa a jikinka. Istihadi ne, sai ga Allah baka lafiya. Ba a wasa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shi Alqur'ani waraka ne, warakan zuciya, waraka na cututtuka, waraka na duk wani abu da ke tsammani da yardan Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ce kun dace, uqsimu wada wadrabu ali ma'akum. Manzo Allah ce ku raba, sannan ku hada da ni wajen rabon nan, in za ku rabu har da ni, sallallahu alaihi wa sallam. Wancan awakan da aka ba su, ya ce ku raba tsakaninku kuma ku hada da ni cikin rabon, ni ma a bani nawa kaso. Yace wadribu li ma'akum sahman, ni ma ku hada da ni wajen kaso. Fadahika, sai manzo sun yi dariya. Fadahika rasulullah sallallahu alaihi wasallam dariya, ce shi ma a bashi nashi. Yanzu kenan kuma a nan za ka gane idan ka yi mutum ruqya ya baka wani abu, ka ci halas malak. Yawwa, in ka ga dama ma ka ce nawa za ka bayar, za mu yi maka addu'a, amma da iko Allah za ka warke. Amma abin da ya fi, kada mutum ya sa ju'ili. Su ma wa'annan saboda wani dalili suka ce sai an biya su. Kai dai ka yi mutum ruqya, in ya Allah ya taimaka ya warke, to sai dai mutane da yawa za ka yi ta wahala wajen haɗa musu magunguna, wajen yin karatu ruqya, sai ga mutum ya ɗauko 5,000 ba ko 5,000, wanda inda za a bar shi likita sai shekara 100 bai samu sauƙi ba. Likita ne na asibiti, doctor, ba yadda za a yi maganin ruqya, sai dai a ta kashe kuɗi a je Ingila, a je London. Maimakon kai da ka zo kai mai ruqya, yanzu wannan abin ya kashe kuɗi masu yawa a kai, ya kamata ya ce maka na baka kujerar hajji, na biya maka kujerar umara, domin ka je ka ƙara sanin addininka. A sai ɗauko ‘yan wa'ata ƙalilan wa aka dace, malam mun gode, Allah saka alkhairi. To ai dan Allah malam haka za a ci ko? Saboda haka ya halatta mai ruqya ya karɓi wani abu, in an ba shi ya karɓa, in ba a ba shi ba, amma in dai sana'an shi ne to ya faɗa ya ce kaza za a ba shi, shikenan a ci gwagwagwa. روى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullah Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace manzo sun ya shiga wajen wani bakauye, ya'uduhu, manzo Allah ya je ziyarce shi. Qala, sai ce wa kana annabi sun idan dakhala ala maridin, kuma shi manzo Allah ya kasance in ya shiga wajen mara lafiya, ya'uduhu, yana ziyartar sa, qala, sai ce la ba'sa tuhurun insha Allah, ba laifi, kai hankuri, la ba'sa, babu komai, tahurun, tsarki ne, insha Allah, da yardan Allah, in Allah ya so tsarkaka ci aurenka, kai haƙuri, babu matsala, tsarki ne da yardan Allah. Haka ake son kai mutum in kashi wannan lafiya, in bai da lafiya, bayan ka yi wacce addu'a da muka yi, asallahu azim rabbul arshi azim an yashfika, sai kai mai addu'a la ba'sa tuhurun insha Allah, babu komai, tsarki ne in Allah su, ma'ana ka bashi haƙuri.
Qala, sai ce, qultu, sai ce, sai na ce, tahurun kalla. Sai mu kawai ce tsarki kai Allah ce wallahi ce ina ba wani tsarki, bal hiya huma, manzo Allah zazzaɓi ne, akwai zafi, tafuru, tana huro min, ma'ana ina jin tafasa, aw tafuru, duk da shakka rawu ce, ina jin tafasa zafi, ala shaykhin kabirin, wannan zazzaɓin na huruwa yana tashi, zafin na tashi ga tsoho babba, tuzidu turiyu turiyuhu tuziduhu tuziruhu qubura, wanda kabari na ziyartar shi, ma'ana ya kusa mutuwa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, fa ni'ma idan, in haka ne ka kusa mutuwa, to ni'ima ce, ni'ima ce, domin ita mutuwa in mutum ya yi ta ko ya huta ko a huta, ni'ima ce, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan abin da hadisi ke nuna mana, in ka ji wani mara lafiya bai da lafiya, ka ce la ba'asa tuhurun insha Allah. Dan me yake faɗa mai haka? Kana faɗa mai ne domin ya zamanto kai mai albishir cewa kar ya damu, wannan abin tsarki ne, tsarki daga zunubinsa, tsarkaka ce daga zunubinsa. Allah na fi tsarkake shi. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha binti Siddi binti Sa'd, fa fi sahihaini an Aisha binti Sa'd, daga Aisha ay Sa'ad, anna abaha qala, babanta ya ce, tashaqqaitu bi Makkata, na yi ko rashin lafiya a Makka, shaukan shadidan, rashin lafiya mai tsanani. Ita ce yar Sa'ad ibn Abi Waqas, wanda manzo Allah ya zarce shi lokacin a hajjin ban kwana. Manzo Allah ya je same shi da rashin lafiya mai tsanani, sai ce manzo Allah, kaga halin da nake ciki ko? Sai ce manzo Allah, ni ina da kuɗi, wa ana dumali, ina da kuɗi, wala yarithuni illa ibnati hada, ba mai zuwa gado na sai ƴata, ita ce wannan Aisha. Afa atasaddaqa bi thuluthi mali, zan iya yin sarka da ɗaya cikin wannan biyu cikin ukun dukiyata, sulusai, ya raba dukiyar biyu, ma'ana ya wasici cewar in ya mutu dukiyansa a raba biyu, a raba uku kai, a ba shi kashi nawa? A ba da kashi biyu a matsayin me? A matsayin wannan wasiya. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce ya Rasulullah, ashatru, rabi fa, in ba da rabi? Ya ce a'a, ya yi yawa. Ya ce ya Rasulullah, as-sulusu, ɗaya cikin uku fa? Manzo Allah ya ce as-sulusu fa thuluthu kathir, ɗaya uku na da yawa. To shine wannan hadisin. Ya ce fa ja'ani annabi sallallahu ya'uduni, sai manzo Allah ya zo ya ziyarce ni. Fa qultu, sai na ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inni atruku malan, ni zan bar dukiya fa, gashi mun da lafiya, zan bar dukiya, wa inni lam atruku illa ibnatan wahida, kuma ni ban bar kowa ba sai ɗaya ɗaya, ita ce wannan Aisha. Fa ausi bi thuluthai mali, ina yin wasici in na mutu a ba da bi cikin ukun dukiyarsa, in ji Sa'ad ibn Abi Waqas, wa atruku thulutha, in bar ɗaya cikin uku. Fa qala, sun zace la, ya yawa, a'a. Qultu, sun ce fa ausi bin nisf, manzo Allah ina wasici da zan iya wasici da rabi na dukiyata, wa atruku nisf, in bar ma magadana, musamman diya ɗaya ce, in bar mata rabi. Qala la, manzo Allah ce a'a. Qultu, Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ce fa ausi bi thulthai, bi thultha, zai iya wasici da ɗaya cikin uku, wa atruku laha thuluthaini, in bar mata biyu, kashi biyu. Qala, za ce as-thuluthu wa thuluthu kathirun, ɗaya cikin uku ka shi ma fa yana da yawa. Thumma wada'a yadahu ala jabhati, sai ya ɗora hannunsa akan goshinsa. Thumma masaha yadahu ala wajhi, sai manzo Allah ya shafi hannun nan da ɗora akan goshinsa akan fuskan shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa batani, da kuma cikina. Thumma qala, sai ce Allahumma shfi Sa'adan, Allah ka warkar da Sa'ad, wa atmim lahu hijratahu, Allah ka cika masa hijirarsa. Fama ziltu ajidu Bardahu, ban gushe ba ina jin sanyin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala kabadi, akan zuciyata, fi ma yukhalu ilayya hatta sa'a. Yace a cikin abin da nake rayuwa in kai in kawo, ina jin wannan sanyin akan zuciyata har yanzu da nake baku wannan labari. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, Allah ka haɗa mu da manzon Allah. Dan Allah ku ji wanda za hannu ya dora akan goshinsa haka, sai ya sa shi akan fuskar Sa'ad da nan ɗinsa. Tun daga ranar Sa'ad nan ɗinsa yana jin wani mai sanyin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da yake ba da labari, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ka tayar da mu cikin tuta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka rayar da mu muna ahlus sunna, masu bin sunna annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sa ranar tashi a kiyama mu gan mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan zo na hadisi makaranta kenan, in zaka mutum addu'a bai lafiya, zaka iya shafa fuskarsa, amma ba sai ka shafa fuskarka ba kai ko goshinka, dan baka da wani wannan tabarrukin, baka da wannan albarka ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha, Allah ya kara mata, ya ce annabi sun kana idza ata marida, manzon Allah sun ya kasance idan ya je wajen mara lafiya, aw utiya bihi, ko aka zo masa da mara lafiya, qala, sai ce: azhibil ba's rabbin nas, rabban nas, ya Allah ka gusar da damuwa, ubangijin mutane. Ishfi anta shafi, Allah ka warkar, kai ne mai warkarwa. La shifa illa shifa'uk, ba wata warkarwa sai warkarwanka. Shifa'an la yughadiru sakama, warkarwanka wacce ba ta rage cuta. In Allah ya tashi warkarwa, bai barin sauran virus a jikinka, zai warkar da kai ne lafiya kalau. Sai ka ji da kafa ta maka nauyi, yanzu ka ji ta sakwai. Da kanka ko dariya ba ka son kai saboda ciwon kai, sai ka ji gaba ɗaya babu. Ba wanda ya sai maka wannan sai Allah. Ba likita ba shi ke yi ba, ba magani ba ne, daga Allah ne. Inda ya gida sai ka sha maganin duniyar nan, ba abin da zai faru, sai karuwa ma zai ta yi. Amma ganin damansa ne sai ka sha magani sai warkar da kai. Ganin damansa ne kawai kana yin bismillah sai ka samu sauƙi. Allah ne ga dama. Inda ya ga dama ba za ka warke ba, domin shi ne ke warkarwa. A shafi shi ne azhibil ba'as. Akwai ruwaya: Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru sakama. Ko kai wannan ko kai waccan, wallahu ta'ala a'lam. Rawa Muslim an Abi Sa'id anna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Muhammad. Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi, ya ce Jibril alayhi salatu wassalam, mala'ika Jibril ya zo ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce: ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, istakaita, kana jin zazzaɓi ne, baka da lafiya ne? Fa qala, sai manzo Allah ce: na'am, ƙwarai kuwa. Fa qala, sai ce: bismillahi arqiq, da sunan Allah nake maka ruqya, min kulli shay'in yuzik, daga dukkan abin da yake cutar da kai, yake maka zafi, yake maka cuta, kake jin raɗaɗinsa, yake cutar da kai. Min sharri kulli nafs, daga sharrin kowane rai, aw aini hasidin, ko kuma idanuwa masu hasada. Allahu yashfik, Allah ya warkar da kai. Bismillahi arqiq, da sunan Allah nake maka ruqya. Gashi bari in sake maimaitawa: bismillahi arqiq, da sunan Allah nake maka ruqya, nake neman Allah ya baka lafiya kenan. Min kulli shay'in yuzik, daga duk abin da ke cutar da kai. Min sharri kulli nafsin, daga sharrin kowace rai, aw aini hasidin, ko idanuwa masu hasada. Allahu yashfik, Allah ya warkar da kai. Bismillahi arqiq, da sunan Allah nake maka ruqya. Wannan addu'a ce mai muhimmanci, ka haddace ta. Bismillahi arqiq min kulli shay'in yuzik, min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfik, bismillahi arqiq. Ka haddace ta, in ka zo jimar lafiya kai masa. Jibril ne ma manzo Allah sa, hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana, Aisha ta ce manzo Allah ya kasance, in an ce kana, ya dawoma akan abun, haka yake yi. Kana yaqulu lil marid, yana ce da mara lafiya: Bismillahi turbatu ardina, da sunan Allah, sannan kuma da yashi ko ƙasa, ƙasanmu, biriqati ba'dina, da yawun sashenmu, yushfa bi sakimina, muke neman warkarwa mara lafiyarmu, bi idni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Wannan ruwaya ma an yanke ta ne. Abin da ya zo shine idan ka zo wajen mara lafiya, mutum na ciyan kai, mutum kafa ta riƙe masa, mutum gadon bayansa ya riƙe, mutum na don ciwo, sai ka sa yawo haka, ka sa yawo a yatsanka, sai ka sanya yatsan a cikin mi, cikin ƙasa. Muna gane? Ka sanya yatsan a cikin ƙasa, taɓa wannan mai kyamara ya duba mana. Ma'ana in kai haka da yatsanka, sai ka sa yatsan a cikin yashi ko cikin ƙasa haka, sai ka zo ka taɓa mara lafiya inda ke mai ciwo. In kai ne sai kai haka, bismillahi arqiq, bismillahi turbatu ardina bi riqati ba'dina yusfa bihi sakimina bi idni rabbina. Shikenan, da iko Allah ya samu sauƙi. Ko baya ne mana, sai kai mai, sai kai sa bayan bismillahi turbatu ardina bi riqati ba'dina yusfa bihi sakimina bi idni rabbina. A kusa dai kai dai kawai ya danganci imaninka. Ko so uku kai, shi dai manzo Allah yanzu zai bayyana mara, amma dai ka sa rai cewa za a samu lafiya, kawai an gama. Akwai wata rana ba ta manta, ya kai shekara 10 yanzu ko ya mafi, wata baiwa ta zo masallaci, ta zo wurina, gwiwanta ya riƙe, ta yi ta sa magunguna. Wallahi malam, da ikon Allah ni zo ni samo kasa, na ce mata ba bokanci ba ne fa, annabi ne ya ce ai. Dan in ka zo zaka wannan abin, wani zai ce to malam boka ne ashe. Ni ce mata annabi ne ya za mata hadisi, yana cikin Riyadus Salihin. Sai ni kawai sai ni sa rana ni mata addu'a na a gwiwanta inda ya riƙe mata, na yi so uku, na yi wannan, wallahi tun daga lokacin, bayan ma lokaci kaɗan ta wuce, ko Sudan ne ko Ingila za ta je, tun lokacin ni wasu ma rayuwar ta wasu ta warke, ta warke. Saboda haka in za ka yi, ka yi da kyakkyawan niyya, ka san da cewar annabi ne faɗa wannan, ya fi kowane likita. Manzo Allah ya fi duk likitan duniya sanin ilimin likitanci, tib. Shi yasa aka rubuta littafin Tibbin Nabawi, likitancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A haɗa maka wannan icen da wannan icen ka samu sauƙi, a haɗa maka wannan ganyen da wannan ganyen ka samu sauƙi. Su ma likitoci da suke haɗa paracetamol da wane, itatuwa ne suke haɗa ba, da ganye ake haɗawa a haɗa maka maganin malaria, kuma ka fi jin daɗin shi fiye da wanda za a haɗa maka ganye a haɗa, sai ka ce an bata maka lokaci. To wannan addu'a daga manzon Allah, yawwa, matarka ba ta lafiya, kai mata addu'a, ce zauna. Ba da ta ce ba ta lafiya a tashi a je asibiti a ta kashe kuɗi. Ga asibiti manzon Allah, sai an je tukuna. Bismillah bi turbati ardina bi riqati ba'dina yusfa bihi sakimina bi idni rabbina. Shikenan. Ko kuma kai wannan duk ta isa. Bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yusfa sakimina bi idni rabbina. Shikenan, da iko Allah ya samu sauƙi. Hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba 5304, Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba 469. In mutum ya je duba zai gani. Fadlu sabari alal bala, falalar juriya, haƙuri akan jarabawa. Za ka ta faɗuwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saboda za a jarabce ka, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wannan wani lokaci jaraba za a yi maka maganganu ne, mutane su ta magana a kanka wanda ba kai kai ba, wani kalan magana da kai ba ba haka ke nufi ba, sai a juyar da ita, sai a yaɗa ta. Musamman wanda ke da addini, da kayi makruhi sai a maida shi haramu. Saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙari, ya yi haƙuri. In kana da addini, kana ƙoƙarin kwatantawa, kullum bibiyan ka ake, me kai na kuskure, duk alkhairin da kai ba a gani, amma kuskure jiran shi ake. Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum, sai mun jarabce ku da labarorinku, ina ya je, me yake yi, sai mun jarabce ku. Allah ya sa mu ci jarabawa. Malam ya ce Allahu yuthni ala sabirin fil mala'il a'la. Allah yana yaban masu haƙuri a cikin mala'iku maɗaukaka. Hankalin kuna tare da ni? Allah na yaban wanda suke masu haƙuri a cikin mala'iku maɗaukaka.
Qala ta'ala: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Allah ce tabbas wallahi sai mun jarabce ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Allah ba sai da bayani ne akan fazkuruni azkurukum, yace ku ambace ni, ku tuna ni, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah duk inda ka samu kanka. Ka tuna Allah akan sallah in kana yin ta, ka san Allah kake ma. Ka tuna Allah akan jarabawa, ka ambaci Allah in yace za a ambace ku. Washkuruni, ku gode min, wala takfurun, kar ku kafirce min. Sai ce to ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka imani, ista'inu bis sabri was salah. Ku diba, masu imani ne fa ka ce ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Wallahi jama'a, babu abin da zaka samu nasara akan sa in baka yi haƙuri ba. Allah ya san masu imani. Ai daga cikin imani akwai haƙuri da wannan imani da kaddara ko? Ka yarda da kaddara fa, amma sai Allah ya kira ka da wannan nasar iman, ya ce to ku nemi taimakon Allah da haƙuri, haƙuri akan sabon Allah. Kana ji kana gani ga haramun ce zaka ci, sai ka tuna girman Allah ka fasa, ka yi haƙuri. Kana ji kana gani ga abin da Allah ya haramta, ka samu dama za ka yi, sai ka fasa, ka yi haƙuri. Haƙuri akan kaddara, duk abin da Allah ya kaddara maka yi haƙuri. Rashin ne, talauci ne, ka bi Allah. Haƙuri akan kaddara, haƙuri akan biyayya ga Allah, ka bi Allah. Duk yadda abubuwa suka rikice, tashi kai sallah. Da ka ji kiran sallah, tashi. Kar ka yadda wai wani abu ya zo maka wai ka ce da Allah ni ku ƙyale ni, ni yanzu ina ni na sallah. To wallahi da ka samu kanka wannan, to ka tabe. A'a, ai lokacin da aka jarabce ka, ka dawo ma Allah. Ka yadda akan da'a ga Allah. Kana cikin bacci mai daɗi sai a ce as-salatu khairu minan nawm, tashi je kai sallah. Kana ta fama da abubuwa sun sai maka, sai ce fi sabilillah, addini na son taimako, bayar ka bayar, kai haƙuri. Amma dan Allah ya jarabce ka, ka sake barin Allah, an samu matsala. Ista'inu bis sabri, ku nemi taimako Allah da haƙuri, was sala, da kuma sallah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Sai ka wala taqulu, sai ce wala nabluwannakum, wal hadda wawu kasami, wallahi, da kuma lamun tauqi, wallahi tabbas lanabluwannakum, hadda nunin tauqidi, sai mun da jarabce ku bi shay'in, da wani abu, ba duka ba. Allah ya sai in zai dora maka masifa gaba ɗaya, mutuwa za ka yi a tsaye. Sai ce bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, insecurity. Gashi nan a Najeriya, Allah ya tsare. Najeriya tana cikin jarabawa. Musulmai suke wannan abin, ba arna ba, 'yan arewa suke, ba 'yan kudu ba, masoya juna, dangin juna suke wannan abu. Hausa Fulani, mutum ɗan uwansa, maƙocinsa a kasuwa, maƙocinsa a anguwa, maƙocinsa a ofis, garinsu ɗaya, ƙauyensu ɗaya, ya zo ya samu mutanen ƙauyen ya kashe su. Wannan wani irin cin amana ne, kuma yana claiming shi musulmi ne. Ka san kuwa kamar jaraba wace ba. Garin ku da nan aka haife ka ya gagare ka zama a arewacin Najeriya. Subhanallah. Za ka sai da dabban ka da ka kiwata domin ka yi auren ƴarka, wani makwacin ka ya je ya faɗa ma 'yan ta'adda, ya ce ga ka can ka sai da saniya, za ka mai ka aure. A zagaya a riƙe ka, a ce sai ka ba da kuɗin nan ko fiye da ma kuɗin. Mace ta haɗa kai da wani aikin nafi ɗin mijinta don a samu kuɗi a yi kaso da maraba, a ba ta shares ɗinta, sun ta ba su nasu. Yaro ya haɗa kai a kama babansa, miji ya saka a kama matansa, suriki ya haɗa kai a kama surukinsa. Wannan shine halin da ƙasar Najeriya, arewa, musulmai masu kalmar shahada la ilaha illallah suke ci. Wanda manzon Allah suka cewa man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damu. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah ya kafirce mu duk abin da ba Allah ba, haramun ne ka ci dukiyarsa ko kwandala ce, haramun ne ka zubar da jininsa ko da reza za ka tsaga shi, saboda mai la ilaha illallah. Kuma mutum dan bai da imani sai ya halbe mutum kuma ya ce Allahu akbar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da zai halbe shi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri. Ya ja bindiga ya kashe shi, kuma ya dawo ya kwanta, gobe ya claim ce shi ya kashe wani, kuma ya kwanta yana ganin ai ba komai. Ina Allah na nan yana kallon ka, ka ci gaba. Usama bin Zaid shi ba ma wanda ke ba musulmi ba ne, hadisi na cikin Riyadu. Wani mutum ne an zo yaƙi da ya ga musulmi ya tunkaro su ce ashhadu an la ilaha illallah, da kawo ce sai shiga muku ya kashe. Aka wa Usama labari, sai haɗu da mutumin nan. Usama ya ɗauki takobi, mutumin ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Usama ya ce ina ai na labarin ka, sai falle mai wuya ya kashe shi. Labari ya zo manzo Allah, Usama ya kashe wani arne bayan ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah ya kira shi ya ce aqataltuhu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, inna ma qala khawfun min as-silah. Manzo Allah ya faɗa idan tsoron takobi. Manzo Allah ya ce aqataltuhu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, ya faɗa ne tsoron takobi, na daga takobi ne zan kashe. Sai ce manzo Allah ya ce aqataltuhu ba'da an qala la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, istaghfir li, istaghfir li Allah. Manzo Allah ne ma min gafara Allah. Manzo Allah ya ce ka kashe shi. Ya ce ya Rasulullah, ka nema min gafara. Manzo Allah ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah idan ja'at yawm al-qiyama? Ya za ka yi da la ilaha illallah in ta zo ta tashi alƙiyama ce shi, ya za ka yi da ita? Ya ce ya Rasulullah, na tuba. Ya ce ya za ka yi da ita? Manzo Allah bai ce je an yafe maka, ya ce ba ruwa na. Ya ce ka shiga kirjinsa ne? Afala shakakta an sadri hatta ta'lamu an qala ha Allah? Ka shiga kirjinsa har ka gane ba na Allah ya faɗa ba? Ba ruwa na. Usama dan Zaidu, Zaidu da manzo Allah ya tabannin sa fa, dan shi Usama wanda ake ce masa al-hubbi bin hubbi, dan masoyi masoyi, shine fa. Manzo Allah ce za ka yi? Sai da Usama ya ce wallahi manzo Allah bai gushe ya ce kaifa bika bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah, ko kaifa taf'al, ya za ka yi idan la ilaha illallah ta sha kiyama? Yace hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin, har sai da ne buri ina ma da ranar na musulunta, da ranar ma ya musulunta da ya fi mai sauƙi. Arewan Najeriya malam, musulmai masu alkur'ani, in man da sakin Allah, mun saki Allah ne ba, mun saki Allah, ba ma gaskiya a mu'amalar mu, ba ma gaskiya a zamantakewar mu, ba ma gaskiya a wurin aikin mu, ba ma gaskiya a kawai. Mu dai kuɗi muke son mu yi. Duk wanda ya ɗauki rayuwarsa, duk wanda zai cutu ya cutu, shi ne zai kuɗi. To ka aje shi ƙarshen rayuwarsa ga abin da zai faru. Duk al'ummar ta ɗauka kawai ƙarya da yaudara da rashin gaskiya shi zai tafiyar da rayuwarta, al'ummar na cikin bala'i. Ai Makka abin da ya ja mata kenan ai. Sai da Allah ya buga misalin Makka, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat amina. Da garin Makka da ka shiga ƙwace ake maka. Alhaji in ya je Makka ƙwace ake masa tun kafin aiko da manzo Allah sun ƙwace, kidnapping ake. Sai da aka zauna aka yi zaman sulhu, manzo Allah ma shiga cikin wannan zaman sulhu. Daga lokacin ne aka ɗauki mataki. A Makka akwai lokacin da aka ɗauki matakin duk gonan da aka kashe mutum a jihar shi, to a kashe shi za a yi, shi karan kashe za a kashe. Da zarar an ce an kashe wani a jihar ka, kaga mutuwa. Saboda haka dole zai ɗauki mataki. Yanzu inda za a ce duk wani dakaci, duk wani sarki, duk wata gunduma, duk wani gwamna, daga yau shugaban kasa ce duk wani ciyaman lokacin gama da aka samu lokacin gama shi an kashe wani, sai an kashe shi, shi karan kanshi. Yawwa malam, kawai ana kashe wani a jihar ka kenan. Dole za a tashi tsaye su shiga daji su zauna da duk wannan abin da za a yi, da za a zauna da dakatai a bincike su. Ba wani zai ya faɗa ba, Zamfara sun yi bincike tsawon wata nawa, sun gano sarakunan da suke da hannu tsumbul a cikin wannan al'amarin, dakatai waɗanda suke dakatai ne na wurare waɗanda suke tsumbul, da kwamishinoni, kwamishina police da sauransu. Har suka ce mashi gaban ƙasa lokacin Buhari ne, duk wanda bai cikin wannan al'amarin a bashi wani award, a bashi moto kyauta in sarki ne, a bashi wani matsayi. Ƙarshe ai ba ba siyasa ta ɗauki hankalinsu. Duk wannan abin inda za a ce za a yi tsakani da Allah, kowane commissioner of police zai magance wannan matsala. Commissioner of police kawai aji maganar sojoji, ba wani soja, soja kuma kawai bare kawai zaman shi kawai. Billahi la ilaha illa huwa, in za a bar mu polisawa aikin nan da gaske, sojoji su koma gefe, su koma barak, ina gaya muku al'amarin sai kun ji an ce ya mutu. Sannan mu kuma zo mu ta musu addu'a, mu ta istighfari, mu ta gyara rayuwarmu, mu ta gyara tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mutane. Wallahi za a fara kamo sarakuna da dattakai da waye da ciyamomi da waye, sai kawo maki.
Yawanci dukkansu, mafi yawanci suna da hannu a cikin al'amarin. Za a ga da an zo gari, shi polisi ya yi kwai bincike, da ya zo gari karuwa ma zai samu ta bashi labari. Karuwa da ita zai haɗa kai, in ya ga dama ya ɗauke mata, ce zan biya ki duk kwanakin da kike yi, ta ba shi labarin barayin na ina suke kwana, ya lokacin za a kama su ba sa tare da kowane makami. Wallahi a kama su ba tare da an kashe kowa ba, sai dai ku ji kawai an ce wani an kama shi, wani ma an kama shi. Dukkan suna da waɗanda suke kama su labarai, kuma in an zo gari waɗanda suke kawo labarai za a ba su kuɗi. Akwai wani ba Allah ke ba da labari, wani ɓarawa da suke son su kama shi, da wata karo aka ɗauki, aka haɗa kai da ita aka kama shi. Ko da aka kira ta, tana ɗakin wani ya ɗauko ta kwanan dare. Aka kira ta, ta ɗauki waya, tana bayi ma ta shiga ta ɗauki wayan wannan DPO ɗin. Kina ina? Ta ce ina wani wuri, wani ne ya ɗauko ni. To muna neman ɓarawo a inda kike, a hotel ɗin da kike, a inda kuke, a inda aka yi mata. Mata ce sai ka biya ni, domin yanzu in nice mai zan wuce ba zai biya ni ba. Nawa ne kwanan da nake? Ta ce kaza ne, za mu biya ki. Ta fito, wancan na mutum ce tana zuwa, ta shiga, ta shiga nan, ta shiga nan, sai da ta gano a ina ɓarawon yake. Ta kira su, su kama shi cikin ɗaki, aka kama shi. Duk wanda abin da ake malam, in an tashi gyara mai sauƙi ne, amma kowa sai ce maka abin ya sha karfinsa. Saboda me? Ana mining da shi ake samun kuɗi, kuma wa'annan da su ake haɗa kai, ana abubuwa da dama. Sai dai kawai Allah ya gyara, Allah ya gyara mu. To jama'a, lokaci ya riga ya ja, mu tsaya nan wurin. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu sake tashi daga wannan babin. Ubangiji Allah muke roƙo da ya sanya mana albarka a cikin daidai da muka yi, kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Ubangiji Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasar, musamman arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ya mana maganin dukkan waɗanda suke hana mu kwanciyar hankalin nan. Allah ya kawo mana sauƙi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam. Na'am.